Hatta wannan da ake fama da ita a yau, da fiye da shekara 100 suka ce ba a taɓa ganin musiba irin wannan. Ba a taɓa gani. Ba a taɓa gani. Ba ruwanmu da cewa a'a, wasu wane ne suka kirkira a cikin labarci ko suka kirkira, gatan ne. Kuskure ne ka ce ƙarya ne, to ƙarya take kisa kuwa? Kuskure ne. Na'am, zan iya cewa sihiri ƙarya ne, to amma babu sihirin ne? Zan ce shaiɗan maƙaryaci ne, to amma babu shi ne? So kuskure ne kuma jahilci ne ka ce ainihin ƙarya ne. La. Amma tsoron da aka yi har an ba abin wani matsayi, mun mance da addu'a, to wannan matsayin kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ƙarya ne a tsorata, a rikice, a abauce, a damalmale, a abauce, a tambaɗe saboda ɗaya daga cikin sojojin Ubangiji. Gashi muna da ayar Qur'ani, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu." Na'am, tana nan ta zo, amma muna da abin da ya fita. Dogara ga Allah, yawaita addu'o'i da istighfari, sannan kuma da sauraron bayani na ƙwararru. Na wannan muhimmin abu, ƙwararre a filinsa ya ce a yawaita wanke hannu. Na kai ake wannan shawara ma. Ka sa hatta wani abu da ke sa a baki, ka sa. Wasu kuma kasuwa ta buɗe da wannan abun a sa a baki, yanzu shi ma ya yi shuti, ya tafi sama. Kuɗi ya zo. La ilaha illallah.